الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shirin da muke gayyato muku manya-manyan baƙi domin tattaunawa akan tasirin da Alkur'ani ya yi a rayuwarsu, waɗansu ayoyi da suke karantawa ya musu tasiri ya kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, waɗansu ayoyi idan sun ji an karanta yakan tuna musu da wasu abubuwa da suka faru a rayuwarsu, waɗansu ayoyi da idan sun karanta yakan ƙara musu tabati da kwanciyar hankali a ainihin a rayuwarsu. A yau ma a cikin wannan shirin ma tare da babban bakon wato CSP Abdulkadir Haruna a PhD. Dakta, muna sake maka maraba a cikin shirin Tasirin Alkur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakta, kamar yadda mun yi shirin a baya, mun tattauna akan wata aya ko waɗansu ayoyi da ka ambata a cikin Alkur'ani wanda suka maka tasiri. Ka ba mu labarin abubuwa da yawa da suka faru a rayuwa, waɗansu a cikin shirin, waɗansu kuma a bayan fage.
Gaskiya ne.
Irin gwagwarmayar da aka yi da kuma tasirin waɗansu ayoyi na Alkur'ani a rayuwanka, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya baka thabati, Allah ya sa ka samu kwanciyar hankali wanda har wa yau kana amfani, kana jin waɗannan ayoyin, duk abin da ya faru a rayuwa kana ɗaura akan mizanin wannan ayoyi kuma su maka tasiri, ka samu kwanciyar hankali da natsuwa, ka mai da al'amuranka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saudiya shi wani ɓangaren kowa aka taɓa zaga cewa ne kamar da ka bayani a farko, Alkur'ani gaba ɗayan Alkur'ani da yana tasiri kuma saƙon Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Amma sai ga ko waɗansu ayoyi wani sai ce maka ni aya kaza da aya kaza suna mun tasiri, wani kuma sai ya faɗi waɗansu ayoyin daban. Haka za ga an samu wannan bambance-bambancen ra'ayi wajen tasirin Alkur'ani ga mutane baki ɗaya. Kuma kowa za ga cewa yana da ba aya ɗaya ba, ayoyi daban-daban. Za mu so mu ji a cikin wannan shirin, bayan wancan aya da ka ambata mana shirin da ya gabata, wace aya kuma za mu iya ɗauka mu ji irin abubuwan da suka faru da kuma tasirin wannan aya a rayuwa.
To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.
Allahumma salli wa sallim.
Ala hakika a ci gaba da tattaunawa da muke yi, daga cikin ayoyin da kuma a koda yaushe ko in na karanta su ko in na je an karanta su, sukan ƙara tasiri a zuciyata kuma sukan ƙara tuna min wasu abubuwa wanda ko da na manta su sai na ƙara hararo su in ga yadda zan yi amfani da su.
Na'am. Na'am.
Cikin Suratu Takathur aya ta ƙarshe, inda Ubangiji ta'ala yake cewa thumma latus'alunna yawma izin anin na'im.
La ilaha illallah.
Idan muka kalli fasarar wannan aya, tana nuna mana rayuwa, mu kalli rayuwa, komai za mu yi to mu riƙa tuna ita wannan ayan da ya kamata a ce duk wani ɗan adam bi kulli lahaza yana tuna wannan ayan.
Na'am. Dakta, me fassarar ayan a Hausa?
Ubangiji ta'ala ya ce sannan kuma za a tambaye ku anin na'im, akan ni'imomi wanda Ubangiji ta'ala ya baku.
Assalam, assalam.
Ɗan adam idan ya kalli kansa gaba ɗayansa ni'ima ce. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
La tusma. Na'am.
Babu ka isa ka ƙididdige ni'imar da Allah subhanahu wataala ya ma ba. To idan da za zama cewa kullum wannan ayar ta kai matsayin da ni nakan ba da misali da ita cewa Alƙur'ani gaba ɗaya golden abinan ne. Muna iya cewa golden abinan written ne, ko kuma dai akwai wani hadisi da nake ba da misali da shi irin wannan. Nakan ce da ɗan adam zai gane a koda yaushe ya rubuta shi da golden pen da golden ink, ya liƙa shi a saman gadansa, in kuma a ofis ne ya liƙa shi a gabansa inda yake kallo. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duka abin da ka rasa a duniya, kama na manta abin da ya ce, amma yana cewa kamar duk abin da ka rasa a duniya ba ka rasa komai ba matuƙar Allah subhanahu wataala ya azurta ka da abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, hibzul amana, ya ce sidqul hadith,
Na'am.
iffa, da kuma abin nan iffatun fi tu'ma, da kuma husnul khuluq. Cewa in har Allah ya azurta ka da wannan abubuwa guda huɗu, to babu abin da ka rasa a duniya.
Guda huɗu. Na'am.
To sai nake ganin wannan ayar ita ma da za a ce ɗan adam zai ɗauka a kan gadansa ko duk inda yake kalla a ofis ko a shagon kasuwa, isa a rubuta masa ita, thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im, cewa ranar alkiyaman nan lalle za a tambaye ku. Thumma latus'alunna, thumma taukidi, lam lamu taukid, nun nun taukid, duka dai gashi na abubuwa na ɗaliban larabci.
Nun take. Eh, ya ƙara tabbatar maka fa lalle fa haka zai faru.
Tabba yawa yawma izin, wannan ranar Allah zai tambaye ku anin na'im, akan ni'imomin da aka baku a duniya. To me za ku addada wa mai wannan jawabin? To wannan zai sa idan abinci za ka ci sai ka yi tunanin wannan abincin ni'ima ce, za a tambaye ka akan sa. Idan ruwa za ka sha, Annabi sallallahu alaihi yake ba da ci wani hadisi, ina ga Anas bin Malik yake cewa a farkon abin da Allah zai tambayi dan adam ranar alkiyama, al'abdu ce, alam nusiha laka jasadak wa nurika min al-ba'il barid.
Subhanallah.
Lafiyar wannan da muke gani da Allah ya ba mu, an ce dan adam ba zai gane kimarta ba sai ka je asibiti. Yanzu mutum ya ziyarci asibiti ya je ya gani, ka je ka gani wani gashi nan iskar wannan da kake da ita ta oxygen yake sha,
Ana cirewa zai shiga wani.
ana cirewa ya shiga wani hali. Ruwa da kake iya ɗauka ka sha da kofi, ba ruwan sanyi ba, ko kake da zaɓi ka sha ruwan sanyi lokacin da kake sha'awa, ka sha ruwan zafi lokacin da kake sha'awa. Wani na nan bai da wannan zaɓin. Kuma ruwan in za a bashi engine tube za a sa, sai an sa engine tube a zuƙa mashi da sirinji, bakin ba zai ɗanɗana ba sai dai ta hanci, da sirinji haka za a zuƙa masa shi.
Bakin ma ba zai ɗanɗani ruwan ba. La ilaha illallah.
Idan ka je ka kalli wannan sai ka ga cewa to kai ya kake. Shi sa Allah yake cewa a tambaye ka ba irin lafiyar da aka ban baka lafiya ba. Ruwan sanyi da Allah ya baka dama ka je ko na kwandala ko na wannan fiwuta da ake saya ₦5 ko ₦10 da kake saya ka sha, ai ni'ima ce. Ba samun ruwan sanyin ba, shansa ni'ima ce. To wannan ni'imar in ka kalli wannan ayar za a tambaye ka akan ta, ya za ka ba da amsar ta? Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wani hadisi ke ba da labari, na ga Abdurrahman bin Auf ya zo ya biya ta gidansa da sauran sahabbai, ya yi sallama, matar ta ce bayana yana gona. Aka yi abin nan, ta dan kawo musu dan dibino suka ci suka sha ruwa. Abdurrahman ya dawo, shi ai ga manzo sallallahu alaihi gashi an sauke shi gidansa, an ba shi dibino yana sha, sai ne sai karanta wannan aya, thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im.
La ilaha
Lalle ne za a tambaye mu. To hadisai da dama ai sun ƙarfafa wannan aya din, la tazula qadama abdin yawmal qiyamah hatta yus'ala an arba'in da sauransu.
illallah. Hatta yas'al arba. Na'am.
Bayan da za a yi ka tsaya sai an tambaye ka iliminka, arzikinka.
Na'am.
So duka waɗannan tambayoyin da ake so, to tasirin shine duk yayin da na karanta wannan, ni nakan yi tunani akan kaina, nakan kalli irin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya la fakar ko yaya.
Subhanallah. Subhanallah.
Na farko Allah ya baka ilimi, na farko Allah ya baka dama ka kai karatun, ba ilimi, kai karatun dan dama ce mai wa ƙarshen ta.
Tabbas.
Da yawa wasu sun shiga shugul ɗin da ba samu wannan damar ba.
Ƙwarai da gaske.
Ka ga yadda Allah ya baka rayuwar wasu, Allah ya karɓi rayuwarsu. Ka ga yadda ka shigo cikin aiki, wasu sun nema ba su samu ba, kai ka samu.
Tabbas.
To da ka samu, wani irin tasiri wannan aya za ta yi a kanka? To ni tasirin take a kaina shine gaskiya duk yayin da na ji an karanta ko na karanta ta, to takan ƙara tunatar da ni cewa na farko nakan ƙara gode ma Allah da ni'imar da ya bani, sannan kuma nakan ƙara gode masa da ya taimake ni wajen me, wajen zaman ni'ima ɗin.
Na'am.
Tunda yana cikin addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ce Allahumma inni a'udhuka min zawali ni'matika wa tahawuli afi da sauran makamancin wannan.
Min zawali ni'mati tahawul afiyati.
To nakan ƙara addu'a, sannan kuma nakan ƙara tunani istidad. Wannan tambayan da Allah ya ce za a yi, to ta yaya za ka shirya ma wannan tambayar?
Shin ka da ansa?
Shirya ma wannan tambayar kuma yana da alaƙa da yadda za ka tsaya ka bi Allah subhanahu wataala, kaga ka sauke irin wajibat ɗin da ya ɗora ma, ka nisanci irin abubuwan da ya hane ka a kansu.
Dakta, sau da yawa idan aka yi maganan ni'ima, abin da yake fara mutane suke fara tunani akai shine wadata na zahiri da sauransu, da abin da Allah ya ba mutum na zahiri da sauransu.
Wadata.
Ya za musulmi ya dinga waiwaye yana kallon tafasil daƙiƙa jiddan, waɗansu ƙananan abubuwa da ake ganin su ƙanana, wanda amma manya-manyan ni'imomi ne da ba su abubuwa da yawa ba za su rayu ba. Misali, mu ɗauki misali, yani wa yake zama ya tunanin cewa fa Allah ma ya ba shi hankali a daidai lokacin da akwai mahaukata, kuma da Allah ya ga dama zai iya zama mahaukaci, Allah ya sanya shi kuma mai hankali ne.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wa yake zama ya tunanin cewa okay, ni fa musulmi ne, akwai kafiri wanda kafiri shi dan wuta ne, ni fa insha Allah ya za mu musulmi ya dinga ƙoƙarin tuna irin waɗannan ni'imomin, ya dinga bibiyar su, domin su za su iya, kamar yadda ka faɗa, sukan sa mutum ya samu kwanciyar hankali kuma ya shirya Ansan da wannan tambayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci, ya tabbatar cewa wannan tambayan tana jiransa.
To. To lallai hakika farko dan adam ya kalli kansa. In ya kalli kansa sai ya kalli waninsa.
Tabbas.
Shi sa Annabi sallallahu alaihi ke faɗi cewa ko da yaushe kada ka kalli na sama da kai. Dan ka kalli na sama da kai ba za ka gode ma ni'ima ba, sai ga shedan ya ma abin da ka kasa gode ma ni'imar Allah.
Ya salam. Ƙwarai da gaske.
Sai ka kalli na ƙasa da kai.
Na'am.
Akwai da dama da kafi su.
Ya salam.
To idan mutum ya kalli halittansa farko, Ubangiji ta'ala ya masa ni'ima. Kamar yadda ka fara ambata da ya sanya shi ɗan adam.
Tabbas.
Farkon ni'ima ta farko, Allah ya sanya shi ɗan adam.
Ƙwarai.
Saboda me? Saboda Allah kuma ɗauke sarki ce me? Walaqad karramna bani adam.
Tabbas.
Kaga Allah ya sanya ka daga cikin wanda ya karrama, ya girmama.
Ba dabba cikin dabbobi ba.
To duba abin kisan da ta faru tsakanin Annabi Adam alaihi salam da mala'iku.
Subhanallah.
Yadda Allah maɗauki sarki ya nuna musu fifikonsa da darajansa. Kaga wannan ni'ima ce. To kasantuwarka a ɗan adam, in har mutum mai hankali ne da farko ya fara kallon cewa da Allah ya yi shi ɗan adam. Ɗan adam ɗin kuma sai ya kalli ainihin tsarin rayuwarsa. Allah ya shi da idanuwa guda biyu. Wani baya da wannan idanuwa. Idan gasu ba wai an shafe su ba, gasu amma baya gani.
La ilaha illallah, la ilaha.
An ɗauke na'urar da ko sinadarin ganin an ɗauke shi.
Dakta, da kai magana ido, wata rana na je asibitin Makka a nan jihar Kano.
Na'am.
Subhanallah, yani akwai wani abu da ya ɗauki hankali na ƙwarai da gaske. Wata baiwa Allah ta zo asibiti. Kaga mutum baya tunanin cewa cikin ni'imomin da Allah ya mishi shine zai rufe ido ya buɗe. Muna ganin cewa wani abu ne for granted, kamar wani abu ne mai sauƙi. Ita baiwa Allah nan, dakta, idon ta ƙwaya ɗaya a buɗe yake 24/7 baya kulluwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ɗaya ne kawai ke iya rufuwa.
La hawla wala quwwata illa
Ita abin da ya kawo ta asibiti, ya za a yi wannan ya dinga rufuwa?
billah. To
Rufa ba ma maganan ko a gani ko ka a gani ba, idon ya rufu.
a'a, ya riƙa rufewa.
To ka duba ni'imo cikin irin ni'imomin da mutane ba sa kallo. Kawai mutum ya rufe ido.
To shi idan kansa, ai idan da ɗan adam ya kalle shi. Akwai wani hadisul kudusi da Allah madaukakin sarki yake faɗi. Yace ya ibna adam, ya ce ya kai ɗan adam, na halicce ka, wajaltu laka absara, na sanya maka idanuwa dan ka gani da su. Amfanin su shine ka ga mai kyau. Yayin wannan rufewar da kiftawar, manufarsa shine manufa guda biyu. Zaka kare lafiyar idan yayin da wani abu ya taso zai shiga.
Eh, na'am.
Na biyu shine qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum.
Ya salam.
Qul lil yaghuddu. Manufarsa ta biyu shine yayin da idan ya tafi kallon abin da yake Allah bai inganta, bai halasta masa ya kalle shi ba, sai ka rufe shi. Ko ka rufe shi naturally ko artificially.
Eh, na'am, na'am.
Duk da ko ka rufe ka haka ko kuma ka kawar kenan ko?
Ko ka kau da kai, tabbata, na'am.
To kaga ashe kenan munasaba da alaka da wannan abin da kisan da ka faɗi. Kaga rufewar abin nan ce guda. Ko da dai misali ba a zo ga wancan ainihin wato rufewa na kallon gaddul nazir anil muharramat ba, amma rufewa da buɗewar ai ni'ima ce.
Muharramat, eh. Ƙwarai da gaske, tabbas. Har yau muna magana, ka jawo aya da cikin ayoyin Alƙur'ani da suke maka tasiri a rayuwa, suke haska maka abubuwa da yawa, suke kusantar da kai ga mahaliccinka. Ayan da ka ce thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im, wanda ka fassara ta cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar cewa lalle za a tambaye mu akan ni'imomin da ya mana. So muna bayani akan ɗaya ɗayan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya wanda mutane wani lokaci hankalinsu baya kaiwa wajen, har ma mutum ya dinga tunanin cewa okay, ai ba a bashi kaza ba na abubuwa na jin daɗin duniya da sauransu, har ya dinga damuwa. Sai kai bayan cewa akwai waɗansu isoshi guda biyu wanda wani likita ya baka. Za mu so mu ji kafin mu ci gaba.
Yawwa, na farko akwai wani ɗan uwa abokin aiki da Allah ya jarrabe shi da larura, sai aka kwantar da shi a wani asibiti.
Na'am.
Da aka kwantar da shi, mun je mun duba shi, bayan ya taso yake ba mu labarin wata magana da suka yi da likitan. Yace wai likitan yake ba shi labari, ya ce wani dattijo ne aka kawo shi asibiti, ya kasa yin fitsari.
La ilaha illallah.
An yi, an yi, an yi, ya kasa fitsari. Saboda haka sai aka zo za a yi operation. Sai aka ce zai biya naira 80,000 a lokacin. Dattijon da aka faɗa masa sai fashe da kuka. Sai likita yake mamaki ce, baba ya aka yi? Ya ce kuɗin ne ya yi yawa ko babu kuɗin? Sai ya ce dakta ba kuɗin ne babu ba, ba kuma kuɗin ne ya yi yawa ba. Ya ce yanzu shekara ta 70 da wani abu. Tun ina yaro nake fitsari ban san ina yi ba. Na dawo ina sanin in na ji fitsari in je in yi. Yanzu ga shekara ta 70, shekara 70 da wani abin nan.
Duk sanda nake jin fitsari zan je na yi. Yanzu gashi ba zan iya fitsari ba sai na biya naira 80,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi wannan shine ya sa ni kuka.
Subhanallah.
Ce ashe wannan bai ta kai mu gode ma Allah subhanahu wataala ba. Fitsari ne na kasa yi sai na biya naira 80,000. Na biyun shi kuma na karanta shi ne a WhatsApp da aka bada labarin wani, shi ma oxygen ce. Shekara da shekaru sai aka zo ya zo rayuwar da ba zai yi rayuwa ba sai ya sha oxygen. Ya ce to shekara nawa ina shan numfashi ban taɓa biyan naira ɗaya ba. Shi amma yanzu gashi ya shiga matsayin da ba zai iya shan numfashi ba sai an tallafa masa, kuma kowace awa biya ake. Idan Allah maɗaukin sarki ya ce za mu biya oxygen ɗin da muka sha, tun a ce an yafe ma wadda baka san baka da hankali daga lokacin da kai hankalinka na shekara nawa, wanda ya shekara 70 ko shekara 40, kai nawa za ka biya kuɗin oxygen da za ka sha? Wannan kaɗai bai sani da ya kamata mu kalle ta ba. Amma sai ga ɗan adam wai dan ya nemi wani abun duniya ya rasa, sai ga rayuwarsa ba ta da amfani. Sai ka ji wani ma ya ce bari ya je ya kashe kansa, wai saboda ya nemi wata dama a rayuwa bai samu ba. Wani sai ya ci ka je ya ce ma shi wai an ce za a busa ƙaho a tashi, ina ƙahon yake?
A busa kawai eh.
Shi da yana busa shi ya tashi, kowa ya tashi, wai saboda wata ni'ima ko wani abun duniya da ya nema bai samu ba.
Wanda ƙila da ya samu ma sharri zai zama mishi.
In ya sa kaddara ma alkhairi zai zama masa, alkhairi nawa Allah ya ma a baya a rayuwa baka kalle su ba.
Ya salam, ya salam. Salam.
So ya kamata yan uwa a ce irin waɗannan ayoyi ko mutum bai karanta su a iya ilimin da zai iya ba, a ce ya tsaya ya kalli kan ɗan adam shi kansa ko bai karatu na addini ba, ai Allah ya bashi ƙwaƙwalwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya karanci, tun kafin a bashi annabta ya gane akwai sahabbai da dama da ba su bauta ma gumaka ba,
Tabbas.
amma sun gane cewa suna da hankali, sun gane cewa akwai wanda ya yi su, wannan gumakan ƙarya ne. So ɗan adam ko bai karatu ba ya kamata ya gane cewa shi kansa ɗan adam ne, Allah ya bashi ni'ima, ya gane ni'imomin da Allah ya masu kaɗai sun cancanta ya bauta ma Allah ya tsaya a kai, ko Allah bai bashi arziki ko Allah bai bashi wani matayi na rayuwar duniya ba. Ina ga akwai wani hadisi da ke cewa ɗan adam zai zo ranar alkiyama, ko ina cewa ya Ubangiji na yi kaza na yi kaza, yana ga shiga aljanna da ni'imar da rahamarsa da aikinsa da waye, sai a zo kan wannan ni'ima ta ido ne a fara ƙirga masa ita. Ba za a je ko ina ba, za a haɗa, in an haɗa ta da aikinsa bai je ko ina ba.
Akwai nawa.
Saboda haka wannan abubuwa ne gaba ce da wannan aya gaba ce da duk ɗan adam mai tunani ya kamata ya tsaya ya kalle ta, ta zama tana da duka alkur'ani tasiri ne. Amma kamar yadda muka ambata, irin waɗannan idan mutum yana sa su akan doron rayuwa za su zama masa linzami,
Tabbas.
za su saita ka, su daidaita ma rayuwa, ka gane irin ni'imar da Allah ya ma ta cancanci Allah ko bai ma ni'ima ba ya cancanci ka bauta masa.
Tabbas.
To ballantana kuma ga irin ni'imomin da ya ni'imta ka da su, ni'ima ta ɗan adamtaka, ni'ima ta addini, ni'ima ta lafiya.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man asbaha minkum mu'afiyan fi jasadi.
Amin. Yamliku quta yawmihi faqad hiza lahu dunya bi hadhafiha.
To me kake nema? Allah ya waye gari ka waye gari jikinka lafiya lau, komai
Subhanallah.
environment ɗinka lafiya lau, kota yau mu aka ce kawai.
Lafiya ƙalau. Eh, na daidai wannan rana.
To ka ko to kana dan abin da zaka ci na wani abu sai ce kama na huyi zata duniya bi hadha, kama an baka duniya ne gaba ɗaya. Saboda me? Saboda ko da an baka kaddara, an baka duniyar, an baka arzikin, akwai mutanen da suna nan in za a karɓi dukiyarsu baki ɗaya a ba su lafiya ta wasu ɓangare za su nema.
Wallahi za su bayar.
To sai dai babu zaɓi a tare da su, ba su zaɓi. Haka Allah ya tsara musu iya abin da za su yi kenan. In rabo ne iya rabon ya ƙare. Mai wa in abinci ne an yi an yi ya shiga iya abincinsa ya ƙare. Mai wa in numfashi ne iya wanda zai sha natural ya ƙare,
Subhanallah.
dole sai artificial.
La ilaha illallah.
To kai da Allah ya baka yanzu kake shan natural, ka sha numfashi natural, ka gani ba ko sisi, ka ci lafiya, ko baka samu abin da zaka ci ba, ai sai ka gode ma Allah. Allah da ya baka wannan ni'ima din qadirun ala an yuzawwi daga duk abin da kake nema na duniya na rayuwa.
Tabbas, tabbas.
So zahiri wannan aya ina ganin cewa ta cancanci dan adam a ce a ko da yaushe zai kalle ta, zai rubuta ta, ya kalle ta da safe, ya kalle ta da rana, da ko da yaushe. Insha Allah ta'ala za ta taimake shi wajen gode ma ni'imar Allah da kuma tsayuwa ta yi masa jagora ya samu rabon duniya da lahira baki
Dakta, akwai wani ɓangare duka akan wannan ayan saboda muhimmancinta a nake so mu ɗan faɗaɗa bayani akai.
ɗaya.
Ɓangaren saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala da ni'imomin da Allah ya yi bayansa da shi. Allah ce la in shakartum la azidannakum. Sai ga unfortunately maimakon mu yi amfani da ni'imominsa wajen gode masa, Sai ana amfani da ni'imomin da ya yi wajen saba masa.
Saba masa.
Wani irin kira za ku yi akan wannan?
To kaga wancan hadisi da na fara shi, da na fara akan ni'ima ta ido, ai ya ce ya mana ido ne dan mu gani, sannan idan abin da bai kamata ba mu rufe shi. Ya ce ya sanya mana kuma baki. Waja'altu lahu gilaf. Ubangiji ya ce ya sa masa yana da murfi. Murfin nan shine ka buɗe shi ka ci. Idan da murfin nan baya aiki, ba za ka iya cin abinci ba.
Tabbas.
Saboda me? Saboda digesting tun daga baki ke farawa, daga hannu ka ɗauka ka kai baki. To idan bakin mutum ba zai rufu, yanzu Allah ya sauka, a ce bakin mutum wangale ki buɗe yake ko da yaushe, kamar yadda ka ba da misalin wancan wanda idan ta yi rufuwa. A ce yau ga mutum bakin shi gaba ɗaya wangale buɗe yake. Duk ni'imar da Allah ya baka ta duniya, duk arzikin da Allah ya baka duniya, za ka so cewa in za ka ba da wannan kuɗin a rufe ma wannan, ka samu damar rufe bakinka da buɗe shi yafi.
A rufe mutum Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma mecece hikimar da Allah ya sa bakin yake da murfi? Hikimar ita ce in ya tashi zai yi magana ya faɗi mai kyau. Idan kuma ya san abin da zai faɗa ba alkhairi ba ne, to sai ya shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sannan sai ya ce shi kansa cikin abin da zaka sa masa, kai kallo na abin da zai shiga bakin ya zama mai tsarki ne. Idan ba mai tsarki ba ne, ka rufe bakin kar ya shiga. Na sanya maka al'aura, ita ma na mata murfi. Murfin shine sutura.
Ƙwarai.
Ya bani adam, mun sanya muku abu na libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa kazalika khair.
Libasan wa
To da Allah ya so, ai kaga dabbobi yadda suke. Akwai dabbobi daga sun al'aurar su waje take. Da Allah ya so yadda ya halicci dan adam sai ya ƙyale shi haka. Akwai mutanen da sun yi rayuwa haka suka yi rayuwa ba sa sa tufafi. Akwai wasu kuma da suna sa tufafin ganye suke dan yanan su suke rufewa. To kai sai Allah ya baka, ya halicce ka a cikin ni'ima da tsarin da za ka sa tufafin da zai rufe ma al'aurarka gaba ɗaya. To manufar wannan al'aurar shine murfin da aka yi mata shine kar ka bari a kalle ta sai a inda ya dace a kalla. Kar ka fitar da ita sai inda ya dace. Kar ka yi amfani da ita sai inda ya dace. Ƙarshen hadisin sai ya ce yabna Adam innaka lan tadiqu intiqami. Wannan ƙarshen hadisin da ɗan adam zai kalle shi, to da ya kamata a ce duk ni'imar da Allah ya bashi bai sarrafar da ita wajen saban Allah ba. Ubangiji Allah ya ce baka isa ka ɗauki fa azabata ba. Abin da ke nufi in ka karkace kenan akwai wannan. To amma yanzu kaga misali kamar yadda muka ambata, muna cikin yanayin da Allah ni'imar da Allah ya ba mu kuma ita muke amfani da ita mu saɓe shi.
Subhanallah.
Idanuwan shi muke amfani da shi mu yi ta kalle-kalle. Duba yadda yanzu harkar kalle-kallen fina-finan batsa ta zama ruwan dare, ta zama ado. Yara matasa, ba babba ba ƙarami, ba mace ba namiji. A website na kalle-kalle sun yi yawa ga sunan. Wasu wanda ba ka so ma, ba ka son su ma, amma sai ka kalle su. Ba ma na titi ba, wasu kai za ka kalla da kanka. Saboda haka ni'imar maimakon mu amfani da ita a inda Allah ya baka idon kai amfani da shi yanda zai amfane ka, sai muke amfani da shi a wani. Sai gani so haka zaka biyo sauran ni'imomin duka. To a ƙarshe shine wannan ni'ima din idan baka yi amfani da ita yanda Allah subhanahu wataala ya so ba ko ya umarta ba, to za ta iya zama ni'ima.
Subhanallah.
Saboda me? Saboda Ubangiji ta'ala ya ba mu labari. Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha min kulli makanin fakafarat bi an'amillahi fa adaqaha Allahu libasal ju'.
Ragada min kulli makan Inna lillahi.
To a ƙarshe me zai faru kenan?
Subhanallah.
Idan baka gode mai Allah da ni'imar da ya baka ba, baka sarrafa ta a inda ainihin wato ya baka ba, to ana jin tsoron kada Allah ya canza ta ta koma ni'ima.
La ilaha illallah.
La hawla wala quwwata illa billah.
La ilaha Tabbas, tabbas.
Kaga musiba ta zama kullum musiba kenan. So lalle ne mutane su yi taka tsantsan da duk wata ni'ima da Allah ya ba su. Ni'ima ce ta lafiya. To lalle lafiyar nan da Allah ya baka, ya hau baka ne, bai baka ita ya ce ka sabe shi ba. In kai amfani da ita ka sabe shi, to ko da yayi haƙuri, kai ƙoƙari ka tuba. Idan dukiya ce Allah ya baka, to bai baka ita ba dan ka sabe shi. Dukiyar wannan abin tambaya ce, an baka ita ne kuma dan a jarraba ka.
Na'am.
Saboda haka idan ka yi amfani da ita ka saɓe shi, to ka tabbatar da cewa akwai ranar da zaka dawo gare shi kuma zai tambaye kuma zai saka ma da abin nan. To wannan ina kamar shine kusan jan hankalin da yake ƙarƙashin Sallallahu alaihi wasallam.
Dakta, daga cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni Ya tasirin wannan addu'an a rayuwar musulmi wajen gode ma Allah subhanahu wataala akan ni'imominsa, musamman bayan bayan da kai cewa lallai ni'imomin nan baki ɗayan su Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu akan waɗannan ni'imomi?
wa shukrika ƙwarai da gaske. To lalle wannan addu'a din ya kamata a ce a koda yaushe, da kaga cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koda yaushe yakan yi ta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda me? Saboda shi dan adam a mahal ne na nazagat na shaitan.
Na'am.
Tunda mun ga dai yadda tun daga mahaifinmu Annabi Adam, ubanmu Annabi Adam, Allah shaitan bai ƙyale shi ba.
Na'am.
Kuma rantsuwa yayi, na rantse la'atiyannahum thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakir.
Wa min khalfihim wala tajid aktharuhum shakirin. Shakirin. Na'am.
To ya zaka yi? Sai kai ƙoƙari, sai ka nemi wasta'in billah, sai kai ƙoƙari ka nemi me? Ka nemi taimakon Allah, tunda ka riga ka gani cewa dai shaidan ba zai ƙyale ba. To saboda haka dole sai da jajircewa da kuma neman taimakon Allah subhanahu wataala.
Na'am. Ya salam, ya salam, ya salam.
Idan ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mai, shine yafi kowa, shine Allah ya kare shi, shine mai Allah ya gafarta masa, in akwai na gaba ma an gafarta masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma yana me ya ce? Inni la astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ati marra.
Ƙwarai da gaske.
To kai da ba shi kanta sai fi ma kanta ba shi ba sai wa me nawa ya kamata kai? To miliyan ya to ina ga saboda haka abubuwan da za mu yi ƙoƙari, sai mu yi ƙoƙari da yawaita istighfari.
Miliyan dubu dubu dubu.
Domin me? Domin istighfari yana taimakawa wajen tabbatar da ni'ima.
Na'am.
Sabo yana taimakawa wajen gushewar ni'ima.
Na'am.
Saboda haka yawaita istighfari da tuba ga Allah subhanahu wataala zai taimaka mana wajen tsayuwar ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya mana, mu samu istiqama. Sannan kuma kiyayewa da yawaita addu'a din, tun daga shi kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, ya Ubangiji ta'ala ka taimake ni wajen gode ma.
Na'am. Na'am.
To kenan in baka gode ba, ba lalle ne ba za ka iya ba, ba za ka iya ba sai da me? Sai da taimakon Allah.
Taimako. Na'am. Na'am.
Idan manzo sallallahu alaihi wasallam sai da ya nemi taimakon Allah, to kuma mu fa ballantana mu muna cikin fitina, muna cikin matsaloli da saboda haka mu ne ya fi cancanta mu yawaita wannan abin shin wato wannan addu'a din insha Allah.
Balantana mu muka fi dacewa mu nema taimako. Dokta, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Allah mai da kai gida lafiya. Masu kallon mu kuma Allah saka muku da alkhairi.
Amin, amin, amin,
Kasance ku tare da mu a cikin wannan shirin da sauran shirye-shiryen mu na tashar Africa TV. Allah muke roƙo ya sa mu gane ni'imomin da ya mana kuma mu gode masa. Muna fata kuma Allah ya ƙara mana daga falalinsa. Allah ya fi mana kurakuran mu.
amin, amin.
A madadin abokan aiki na su tayar gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.